Barka da zuwa taskar ɗan Salma.
Asabe Reza, littafi na huɗu. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da kuma mai tsira da amincinsa su kara tabbata ga fiyayyen halitta farkon kaga ƙarshen aike Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Asabe Reza, littafi na huɗu za mu shige kai tsaye, amma kafin nan masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin littafi na uku mun kwana ne a daidai inda Sufi ta kira ta a kausashe tana juya idanuwanta saman fuskarta. Allah sarki, wannan kenan, to sai kuma ɗaura kawai. Menene dan ta tsaya da shi ba sa'anta ba ne? Yaushe kika fara shiga rayuwar da bata shafe ki ba? Har kin san akwai kuɗin da basu dace da mutum ba. Kin sani sarai na tsani munafurci ko? Amma fa abin dubawa ne ma. Shekara nawa Antibitil ta yi ko tsuntsu bai neme ta ba. Da Alhaji Sale fa na ganta, ke da kanki kika ce kar wanda ya sake harka da shi. Kuɗaɗen da na ga ya ajiye a gabanta ba na tunanin don hajarta ne, akwai abin dubawa. Baki san abin da ya faru jiya da yamma ba bayan fitarki. Get out, ta furta a zafafe tana nuna mata ƙofa. Ki fita na ce. Kin sani ba na son abin da zai shiga tsakanina da tunanina. Me yasa ba za ki gane ba na son tashin hankali ko yaya ne yanzu ba? Me yasa ba za ki bar ni na ji da tarin wahalhalun da suke fuskanto rayuwata ba? Kin fara koyon munanan ɗabi'u Sufi, fita, kar ki kara shigowa sai na neme ki. A hankali ta juya tana tafiya tamkar wacce kunkuru ya shige wa kafa. Tausayinta take ji mai girma a kasan ruhinta, tana jimamin abin da ke ƙoƙarin hargitsa rayuwar uwar ɗakin tata. Ba ta jin akwai alherin da zai haɗa Alhaji Sale zama da Bitil, tana jin akwai gagarumin tashin hankali da ke fuskanto su. To ta yaya ma za ta yarda da Bitil, matar da ta sha kamata tana zuba guba a cikin abincin ashana, sai dai ita ta faki ido ta canja. Ta sha kamata tana zuba garin acid a cikin man shafawarta, sai dai ita ta ɗauka ta jefar a shara. Ashana ta zo ta yi ta faɗa ana mata ƙananan ɗauke-ɗauke, amma ba ta taɓa furta mata ba, duk da akwai sahihin zancen da ya tabbatar da babu annamimi mai haɗa gulma irin ɓarawo. Ta sani ita kam, ita dai Sufi ta fita daban a nan ɓangaren. Sufi ta tsinkaye sautin muryarta yayin da take ƙoƙarin tura mata ƙofar. Dawowa ta yi ta tsaya tana kallon yanayinta. Zuwa yamma, ki tafi ki binciko min babban malamin da ya iya ba da fatawa ta tsantsar gaskiya amma. Gyaɗa kai ta yi kawai tana barin ɗakin. Ba ido ta bi bayanta, da ido ta bi bayanta tana lura da sanyin jikinta. Sai da ta ji kamar bata kyauta mata ba, sai dai abin da ke rayuwarta ya fi ƙarfin ta tsaya kula Bitil, matar da ta san ta tsane ko da inuwarta ne. To komai ma ya zo ƙarshe, abin da take yi wa ma ta kusa barinsa, ita sai ta ci gaba da ja har zuwa inda rayuwa za ta kai ta. Still room ne babba da ke cike da tarin littattafan addini. Daga tsakiyarsa kafet ne zubin ƙasar Masar. A saman kafet ɗin dadduma ce sakarkasar burim. A samanta kyakkyawan dattijon mai cike da haiba ke zaune. Gabansa katon Kur'ani ne bugun Warash yana karantawa. A haka ya shigo yana mai zubewa gabansa cike da girmamawa. Sheik, an samu bakuwa tana son ganinka. Sai dai ɗagowa yayi yana kare mata kallo. Ɗagowa yayi yana kare masa kallo ta cikin farin tabaran da ke idanuwansa. Ya kai shiru, karasa mana, me ke tafe da ita? Cewa ta yi tambayoyi gare ta da kai kaɗai za ka iya amsa mata, sai dai kamar na ce ta tafi. Na santa babu wani alheri a ganinta, ina jin tsoron ko da wani mummunan abin ta zo. Wannan shugabar karuwance Ashana tsaye a ƙofar gidan nan. Ashana. Asha, na hane ka da kin kyautata wa musulmi kyakkyawan zato Sabir. Godiya za ka yi ga Allah da har ta iya zuwa ƙofar gidan nan.
Kar ka damu, je ka ce ta shigo. Dukkan sharri yana bin mai shi ne, babu kuma wanda zai canja abin da Allah ya nufe shi. Ka bar dukkan zato ga musulmi, ka kuma nemi gafararta. A saɓule ya miƙe zuwa ƙofar gidan. A haka ta shigo, gabanta na dokawa a kowane takunta. A daidai ƙofar ta tsaya, kallonsa take. Zuciyarta na tsinke, girman kudirin Ubangiji na mamaye ta. Tun daga farcen kafarta take jin kunyar abin da ta taɓa aikatawa gare shi. Shine dai a zaune cikin falon, shine dai dattijan da ta yi ƙoƙarin ɗagawa hannu a wata rana saboda kawai ya gogi jikin motarta. Girman haibar da ta gani cikin idanuwansa ya hana ta. Ta dai bige da yarfa masa rashin mutunci tana zagin iyayensa. A yau ga ta tsaye gabansa, ta zo domin kawai ya gaya mata yadda za ta rabu da komai, ciki kuwa har da motar, motar da ba ta taɓuwa. Hawaye yake sauko mata, a hakan take gaggawar juyawa zuwa inda ta fito. A'a, karaso mana, ta ji sautin muryarsa yana dakatar da ita. Juyowa ta yi ta zauna a gabansa, hannunta haɗe da na juna alamun roko. Ka yafe min dan Allah. Murmushi yayi yana jinjina yanayinta. Fatan dai ba wannan ne ya kawo ki nan ba. Ai ke ɗiyata ce, me zai sa na yi fushi da 'yar cikina? Ba ɗabi'ar musulmin ƙwarai ba ce zama da wani cikin ransa. Na daɗe da yafewa kowa, na sani kuskure na ne ai. Me ke tafi da ke? Idanuwanta na kafe kan kafet ɗin. A haka ta kora masa dukkanin tambayoyinta. Allahu akbar yake ambato kafin kuma ya fara magana. Ai wannan ba ma sai karuwa ba, duk wanda yake neman kuɗi ta hanyar haramun shi ma ya shiga cikin hukuncin zina ce, ko sata, ko fashi, ko siyar da giya, ko dai wani abu da ya yi kama da hakan. Idan mutum yana irin wannan yana samun kuɗi da shi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya shirye shi, to ya sani cewa wannan dukiyar ba fa ba tasa ba ce. Tuban da ya yi, idan dai ya tuba tsakani da Allah, Allah zai karɓi tubansa, amma dukiyar nan dai ba tasa ba ce. Dakatawa ya yana dubanta, ganin yadda dukkan jikinta ke rawa, a haka ya ɗora, sai dai idan ya kasance shi fakiri ne futuk, babu yadda za a yi lalura ta sa sai ya yi amfani da wannan dukiya, to fa zai iya cire iya abin da zai buƙatar shi ma shi ne wannan lokacin. Idan ya so sai ya yi sadaka da dukiyar, abin da ya fi inganci kenan, ya rabar da ita, ya yi amfani da wanda za ta amfane shi a daidai lokacin, saboda zai iya fita ya nemi abin da kuma zai ci. Allah mai azurtawa ne kuma zai bashi. Abin da malamai suka yi bayani a kai kenan. Suka kara da cewar idan kuma misali so yake ɗan yi kasuwanci haka, dukiyar tana da yawa, to sai ya ɗan cire abin da zai yi kasuwancin wanda ba shi da yawa, sai ya rabar da mafi yawa, ko kuma ya rabar da ragowar dukiyar. Shi ne abin da aka fi rinjaye a kai. Amma fa asali dukiyar ba tasa ba ce, sai dai idan ya kasance larura zai yafici kaɗan daga mafi yawan haka dai, wallahu a'alam. Wannan shine, Allah ya sa kin gane, kuma za ki yi ƙoƙarin tsarkake tubanki. Na ji daɗi, haka ake son dukkan musulmi ya kasance, yana hangen gabansa. Ki tafi kawai, Allah mai rahama ne da jin kai, da sannu zai gafarta miki. Idan kin tsarkake zuciyarki, da sannu za ki ga kyakkyawar rayuwa da za ki fuskanta a gabanki. Kuma ku zo, da kaina zan ɗaura miki auren, tunda kin ce baki da ahali. Hawayen farin ciki take, a hakan take takawa zuwa unguwarsa. Ji take tamkar ma dukkan burinta na duniya ya gama cika. A tare suka wanzu wurin, shi yana fitowa daga shagon, ita kuma tana isowa ƙofar shagon. Ita tana masa kallon ya zama mallakinta, shi yana mata kallon da ta gaza gane ma'anarsa. Kanta a ƙasa tana juya zoben hannunta ta fara magana. Soyayyar da nake yi maka tamkar tafiya ce mai nisa da na fara yinta, wanda ba ta da lokacin yankewa har abada. Na san burina zai cika matsawar ina tare da kai, domin kuwa dukkanin burina yanzu bai wuce na samun ka a matsayin miji uban 'ya'yana ba.
Ta numfasa tana ɗago da idanuwanta a hankali zuwa fuskarsa. A tsaye kyar idanuwansa ke dubanta, sai dai ta gaza gane yanayin da yake ciki har yanzu. Ka yadda mu je gaban mutumin da na san babban malaminka ne ya ce zai ɗaura mana aure? Na rabu da komai kamar yanda ka nisar da ni, na bar kawai abin da zan baka ka yi jarin da za mu iya rayuwa. Domin Allah, domin Allah, me yasa ka nuna min abin da na mallaka duka sai na bar su za ka iya rayuwa da ni? Me yasa kake son rayuwar me yasa kake son rayuwar babu? A gabanta ya karaso ya tsaya akan tsakiyan akan tsayinsa da ya zarce nata. A tsakanin ɗaya saura gare su take jin zafin hucin numfashinsa a fuskarta. Saboda sai da hakan ne zan gane abin da kike ikirarin zaki domina. Na ji dukkan taunawarki da Sheikh Haris Ajmi, na ji kuma irin karyar da kika masa na cewar zaki tuba ne domin Allah. Idan ma baki san ina cikin gidan ba lokacin da kika je, to akan idona akai komai. Na kuma jinjina wa girman soyayyar da kike min da zaki iya taka gidan mutumin da kika taɓa kuntatawa saboda kawai taki ta kaiki. Sai dai ki sani babu wani abu da zai canja zance na, saboda ra'ayina ne na gaya miki, ba wai na miki togaciya da addini na don kawai ina son ki gyara. Ni a karan kaina ba zan taɓa aurenki da wani abu naki ba, ko da kuwa tufafin jikinki ne. Idan auren nawa kike so da gaske, to ki sadakar da komai ki zo wannan cikin shagon nawa mu rayu da ɗan abin da nakan iya samu. Idan kuma ba kya iyawa sai ki shafa min lafiya, dama ban kawo ki ba. Ke, ni zuciyata ma ta gaza aminta da wannan tuban naki. Faɗa mini menene sharaɗin tuba? Girgiza kai kawai ta yi, hawaye na sintiri har kasan haɓarta. Tana jin dukkan farin cikinta na komawa inda suka fito. Karka min haka Harun, kar ka shiga tsakanin aikin bawa da Ubangijinsa. Allah kaɗai ya san abin da nake kunshe a zuciyata, a zuciyar Amin, Allah kaɗai ya san abin da ke kunshe a zuciyar kowane bawa. Wallahi domin samun rahamarsa na tuba, domin gujewa azabarsa na bar komai. Ba zan kara komawa zina ba, ba na fatan ko wani cikin ahalina ya yi irin rayuwar da na yi. Ka dube ni domin Allah ka sassauta mini. Kallonta yake yana ganin yadda take kuka da dukkan karfinta. Ba wai tausayinta ne baya yi ba, sai dai akwai abin da yake tsoro da bai ma san inda zai ajiye girmansa ba. Matar da ke tsaye a gabansa ta yi shaharar da har a makwabtan kasarsa suna da labarinta. Shi ina zai ɓoye hakan a lokacin da ta zama mallakinsa? Zuciyarsa ta gaza yadda ma ba za ta sake komawa zina ba, sai dai zai bi shawarar da Sheikh Haris ya bashi da ya je masa da batunta. Zai yi shahadar kuɗa ya aure ta, zai kuma kyautata zatonsa a kanta. Bai san abin da Allah ya ɓoye cikin lamuransu ba. A haka ya sauke numfashi yana duban yanda ta toshe bakinta da tarhar kanta tana hawaye. Wani abu ya ji yana tsinka masa zuciya. Bai taɓa ganin kukan mace irin haka ba. Don Allah ki bar kukan, kin ga hanya ce ta mutane. Ki tafi gida, nan da wata 3 bayan kin kammala istimina'i sai mu je Shek ya ɗaura mana aure. Kafin lokacin na san na koya wa zuciyata yadda za ta soki. Baya kawai ya ga tana yi, yana kallon yanda ƙyallin hakoranta ke bayyana saman kumburarriyar fuskarta. Da gudu kuma ta juya tana dariya tana rufe fuskarta da dukkan hannuwanta alamun kunya. A haka ta ɓacewa idanuwansa. Girgiza kai yake yi yana murmushi. Sai ya ga ta zame masa yarinya futuk da ya kara tuna yanayinta sai ya kyalkyale da dariya. A haka ya juya zuwa shagonsa. Yanzu za a fara wasan fa, ba a soma ba, kuma je zuwa. To kuma je can ɗaya ɓangaren.
Zafin ranar da ta ji na ratsa ilahirin jikinta ne ya ankarar da ita dadewar da ta yi cikin waiwayen lokutan da ba za su sake dawowa ba. Tabbas koma menene ke faruwa a yanzu cikin rayuwarta, Fakariya ita ce sila. Da a ce tun farko bata kawo musu Alhaji Awwal Sharif ba har suka karɓi aikinsa, da yanzu bata san wani Hamaude ba har ma a kai ga hakan. Akwai abubuwa da yawa da ta gaza gane inda farkon zaransu yake, wanda Fakariya kaɗai ke da amsar su. Sai dai ta yaya za ta gano bakin zaren a yanzu da Fakariya ta mata nisan da ko ganinta za ta yi sai ta ci kwakwa? Ba za ta huta ba, ba za ta taɓa zama ba har sai ta gano yadda ma aka yi Hamaude ya san Fakariya, alhalin kullum yana tare da ita. Tana son sanin yadda suka shirya komai har zuwa yadda aurenta da shi ya juye ya koma kan Fakariya. Izuwa yanzu ita kanta satar da suka je har ta haɗu da Hamaudan bata yarda da ita ba. Akwai wani abu ɗaurarre da ya fi hangen dukkan hasashenta, amma kuma shin yaushe ta yi girman da za ta ajiye maƙiya har haka? Wake da burin tarwatsa rayuwarta? A haka ta miƙe akan kafafunta da suka yi tsami, tana ɗaga su a hankali zuwa inda motarsu take. Sumoli na ciki ta yi rashe-rashe a baya tana tikar bacci. Budewa ta yi ta figi motar da ƙarfi, wanda ya sa Sumoli farkawa a ruɗe tana ambatan "Sorry ma." Ko da shigowarsu gidan, su fice ta taso hankali tashe tana kallon su da tarin tambayoyi a fuskarta, sai dai kan ta furta Reza ta ɗaga mata hannu tana karasawa kusa da matar da ke zaune saman wheelchair. A idanuwanta take gane magana take sanyi mata, kasancewar ba ta ko mm yasa kawai ta zira mata idanu tana dubanta cike da gargaɗi. Murmushi ta yi a hankali tana shafa fuskarta. "Kar ki damu, komai zai zama daidai," ta furta a saitin kunnenta tana miƙewa ta karasa zuwa ɗakinta. "Bana buƙatar kowa," ta faɗa tana buga musu ƙofar. Ajiyar zuciya Sufi ta sauke tana duban su Moli, sai yanzu hankalinta ya kwanta da ta ga dawowarsu lafiya. "Ina kuka kwana ne?" ta furta har yanzu idanuwanta na kan su Moli. "A bakin kogin da suke zama da Hamaude ta kwana, ni kuma a mota." "O ne Sufi, yanzu duk wannan uban sanyin asubar can yarinyar nan ta kwana? Kina uban meye da baki kira ni ba? Yaya ma suka yi da Fakariyar?" "Ina zan sani, ba abin da ta faɗa mini. Na ga dai ta fito da ninkin tashin hankali da ta tafi da shi. Sannan ko na kira ki me zaki? Na ga a gabana ta manta da dukkan abin da ke tsakaninku." Ta Sumoli ta kira ta a kausashe ta nuna mata ƙofa. Juyawa ta yi da fushi tana barin falon. Ita fa bata ma ga abin da zai sa ta son wani banza ba, wai kuma da aure. Menene cikin auren ma? Menene babu a jikin mazan da take kulawa da har sai an yi aure ne za ta samu? Sosai take jin ɓacin ran abin da ke samun uwar ɗakin nata, wato Reza. Allah sarki, a sannu ta watsa ruwa ta fito cikin rigunan da Hamaude ya bata, ta zura guda ɗaya saman gadonta ta zauna, idanunta na sauka kan kwalin. A hankali ta ɗauka tana jujjuya shi kafin kuma ta buɗe ta zaro dalleliyar wayar. Ta sani su fice ta ajiye mata, zuciyarta ta ji ta tsinke da wani irin nauyi. Sai yanzu abubuwan da ta yi wa Sufi ke dawowa gare ta. Bata taba mata rashin kunya mai girman da ta yi jiya ba, dole ta bata hakurin jifanta da ayon da ta yi. Numfashi ta sauke tana ƙoƙarin saka layinta da ta gani a gefe. Da gama haɗa wayar, message ya shigo cikinta. A kwance take sai ga ta ta tashi zaune, ƙarshe ma ta miƙe gaba ɗaya a saman gadon. Sanin sunan Hamaudu ne kwance saman risalar. Na sani amin. Ganin sunan Hamaude ne kwance saman risalar. "My everything, na sani kina cikin kewata a halin yanzu. Ni kaina na kasa runtsawa a dalilinki. Hajjati, na kira ki sau ba adadi ban same ki ba. Please ki daure mu haɗu yau. Please ki daure mu haɗu a yau a inda muka saba haɗuwa ƙarfe 4:30. Cinderella Park. Akwai abubuwa da yawa da nake son faɗa miki. Zan fara rokanki da ki yafe mini tun a yanzu. Hamaude."
Tsalle ta kama yi saman katifar tana watsa hannu, sai kuma ta sako da gudu zuwa falon. Ta yi kan matar da ke saman wheelchair ta manna mata kiss, ta ƙarasa ga Sufi da ke ƙoƙarin kunna TV. Ta mata kyakkyawar runguma ta baya sai da suka kai ƙasa. Kin gani ko Sufi, na faɗa miki ai Hamaude ba zai taɓa bari na ba. Alkawari ne ya yi mini. Kallifa ki ga abin da ya turo mini. Ta faɗa tana nuna mata saƙon. Ni ce komai nashi. Ya gaza bacci domina. Idan ma sihiri ne Fakariya ta masa, ƙarfin soyayyar da take tsakaninmu ya karya shi. Taho mu je ki zaɓar min me zan sa idan zan je wanda zai kankaro mini duk kyawuna. Ko shopping za mu je mu zaɓo wasu kayan. Ta furta kalmomin a jejjere, fuskar ta ɗauke da wani farin ciki marar misaltuwa. Sufi kallonta take yi tana taya ta dariyar, duk da a zahiri kawai yake take yi. Abin nasu kuma ya shallake nazarinta, ta ma rasa ganewa gaba ɗaya. Me kuma ya saura gurin mutumin da ya auri 'yar uwarki idan ba reza da ba ta ganin gabanta ba? Ajiyar zuciya ta sauke tana fatar koma menene ya zo da sauƙi. Tun kafin lokacin da ya yanke ya cika, ita ta wanzu a wurin. Kwalliya ce ta yi kyau ta yi a kan kyau. Turarukan da ta bulbula wa jikinta kaɗai ya isa ya tada hankalin duk wani balagaggen ɗa namiji. A haka ta tsaya gun tana mai kutsawa cikin park ɗin. Idanuwanta na sauka saman ciyayin da suka fara furta sirrin zuciyoyinsu ita da Hamaude. A nan ya fara furta mata kalmar su, a nan ita ma ta fara amsa masa tayinsa. Lumshe idanuwanta ta yi, abin na sake zauna mata can ƙarƙashin ruhinta. Abubuwan da suka wanzu a lokacin ke dawowa tartartar cikin idanuwanta, tamkar wanda aka kafa wa majigi, haka take kallon su. Dawowarsu daga gidan Alhajin, zuciyarta ta kasa nutsuwa ga haushin abin da Fakariya ta yi na haikewa dattijon, alhalin ta sani duk iya shegensu na karuwanci ba a tilastawa wani ya yi harka da kai sai idan shi ne ke so. Ga kuma tunanin saurayin da ta gani a gidan, wannan shi ya fi tada mata hankali akan abin da Fakariya ta yi. Ya ga fuskarta, ta sani sarai nemo su ba zai ba da wahala ba, sai dai abin da ya fara bata mamaki da ta ga har an shafe sati ko labarin fashin da suka yi a gidan attajirin ba ta ji a labarai ba. Tun bayar zuciyarta take, tambayar zuciyarta take akan dalilin da ya sa suka ɓoye. Ta sani sarai saurayin da ta gani a gidan ɗan alhajin ne, to mai zai sa ya ɓoye ya ga fuskarta, ko kuma dai bai ganta ba ne? Ita ce kawai take tunanin hakan, so take ta san inda za ta gansa. Tana kuma tsoron abin da zai biyo baya, sai dai abin da take ji game da shi ya girmi dukkanin tsoronta, duk da ba ta hango yiwuwar lamarinsu, amma dole ta neme shi, ko da kuwa daga ranar da ta gan shi ba za ta kara wata kyakkyawar rayuwa ba sai a prison, to kuwa sai ta neme shi. Da wannan tunanin take takawa cikin supermarket ɗin, a daidai gurin turarukan ta tsaya tana zaɓa, har hannunta ya kai kan wanda take so. Turab Azahib ta kai hannu, shi ma ya kai hannu, a haka hannuwansu suka sarke da na juna kan turaren. Ta ɗago tana kallonsa, jin wani sanyi da ke jikin hannuwansa. Shi ma ɗin ita ya kalla, idanuwansu na haɗuwa cikin na juna da wani irin yanayi da ke sanyaya jikinsu. Shi ya fara janye hannuwansa yana furta, "Sorry, ban san naki ba." A firgice ta kalle shi, gani take ya gane ta, sai dai ganin yadda ya nuna kamar bai taɓa saninta ba ya sa ta kakalo murmushin dole tana faɗin, "Kar ka damu, wuce da shi kawai. Ke kuma fa, na ga shi kaɗai ya rage." Girgiza kai ta yi har yanzu da murmushin a fuskarta, sai kuma ta juyo a hankali tana canja taku, tana jin yadda idanuwansa ke sauka a bayanta. Da ta ɗame cikin wata 'yar yaloluwar rigar da bata rufe gwiwowinta ba. Ranar haka ta wuni cikin farin ciki tana ba wa Sufi labari saboda kawai ta gansa. Sai ta ji ta tsani kowane ɗa namiji ma sai shi kawai. Daga ran nan Ta bar fita da kowane kare, tunaninsa kawai ya ishe ta biya mata bukatunta. Abin da ya fara ɗauke mata kai, ganin duk inda za ta sai ta haɗu da shi, har fita take domin kawai ta san za ta gansa. A yau ma da take takawa zuwa cikin kasuwar, tana hango shi yadda yake binta yana ɓoyewa don kar ta kula da shi. Murmushi take yi a ƙasar ranta, tana mamakin abin da ya sa ba zai magantu ba. Yake ta abubuwa kamar wanda bai taɓa furtawa mace kalmar so ba. Ta gefen idonta ta ga yadda yake miƙa, ya dawo ta gabanta. Ci gaba ta yi da tafiyarta kamar bata gansa ba. A haka ya zo ya ɗan bangaje ta. Kayan hannunta suka watse a ƙasa, a tare suka sunkuya har suna gwara kansu. Ach, ta furta tana shafa wurin kafin kuma ta ɗora. Ban san yadda zan yarba Amin, ban san yadda zan yarda ba bibiya ta kake yi ba. Ban san yadda zan fahimce ki. Ban san yadda zan fahimtar da ke akasi ne haɗuwar mu ba. Ko, ta furta da murmushi saman labbanta. Gaskiya kenan, ya furta yana miƙa mata kayan. Karɓa ta yi ta juya, shi ma ya miƙe yana ɓacewa a cikin kasuwar. Wasan nasa ke burge ta, don haka ta ci gaba da fita akai-akai don kawai ta san za ta gan shi. Yau cikin nishaɗi take jinta, don haka ta shirya zuwa Cinderella Park. Wanka ta ɗauka sosai, ta haɗe cikin 'yan rigarta da bata wuce gwiwarta ba. Ta canja barimomin da ke fuskarta, ta saka wasu na zinari, ta ɗaukar da gashinta da ta kara da na doki ya sauka har tsakiyar bayanta. A haka ta fice tana baza kamshinta a duk inda ta gifta. Mintuna 40 ta kwashe ba shi ba dalilinsa, sai dube-dube take ko ya ɓoye a wani gurin yana hangonta. Sosai kwakwalwarta ke ɗaukar caji, ranta na wani irin ɓaci, bata san ta damu da shi har haka ba sai yau. A hankali take jin idanuwanta na cikowa da ruwan hawaye. I'm here, menene na kukan? Ta ji sautinsa a saitin kunnenta. Da sauri ta fara mai da hawayen, ta juyo gare shi tana ɗame fuskarta. Wai kai me yasa kake bi na duk inda na shiga? Ko na ci bashinka ne? Waige-waige ta ga ya kama yi, sai kuma ya juyo kanta yana ɗora yatsansa a kirjinsa. Da ni kike? A'a, da inuwarka, ta furta cike da kuluwa tana murguɗa baki. Oh, na tuna, ya furta yana komawa jikin bango da rabinsa ke kallon rana. A take inuwarsa ta wanzu a gurin.
Yauwa, to ga inuwar tawa, faɗa mata dukkan abin da take miki, ki gaya mata ta daina binki, ya faɗa kamar yaro yana lankwashe kansa. Dariya ta kwashe, dariya irin wacce ta daɗe ba ta yi ba, sai ya yi tsaye yana kallonta, zuciyarsa kara girmama girman kudurar Allah yake. A hankali ya taka yana karasawa gare ta, hannu ya riko yana buɗe su cikin nasa. Shiru ta yi, yanayin na ratsa ta da wani irin abu da bata taɓa ji jikin kowane ɗa namiji ba. Da mamaki ta ɗago tana kallonsa, jin wani sanyi da ke jikin hannuwansa. Karki damu, haka jikina yake, ya furta yana luma idanuwansa cikin nata. Ya Rabbi, you have a golden eyes like a Ya tsina fuska ta yi tana kallonsa da tarin tambaya. Wa? Hajjata? Hajjati? Hajjati, ya furta a hankali, tana kula da yadda zafin sunan ya kira ya sa shi rintsa ido, sai ta jiranta ya ɓaci. Kenan ma da budurwarsa take masa yanayi, shi yasa yake ta bibiyarta. Hannunta ta fara ƙoƙarin zarewa tana son tafiya. A'a please, ba zan taɓa bari ki kubuce min ba. Me za ka yi da macen da ta shiga gidan mahaifinka take ta keta masa mutunci kan abin da yake hakkinsa ne? Me yasa ba za ka kai ni prison ba a rufe ni? Ta furta muryar ta ɗauke da zafin kiran sunan wata da yayi, gwara ta gaya masa ya ɗauki matakin da zai ɗauka. Na yafe mata, zan kuma rayu da ita. Mahaifina ma zai yafe mata saboda ba laifinta ba ne. Haka tata rayuwar ta zo mata. Abin da kuka ɗauka shine rabonku. Rintsa idanuwanta ta yi a karo na farko da ta ji Bata yarda da shi ba. Ka san kuwa abin da ‘yar uwata ta yi wa mahaifinka? Shi kake cewa za ku yafen? Bude idanuwansa ya kara yi sosai yana dubanta. Akwai wani abu da kuka yi ne bayan satar? Bai sani ba. Ta furta a ƙasar ranta. Sai kuma ta ji kunya mai nauyi ya lulluɓe ta. Ta yaya za ta faɗa ma mutumin da take ƙauna a duka duniyarta, ‘yar uwarta ta haike wa ubansa? No, ba za ta yi wannan lalacewar ba. Allah sarki, wannan kenan. Ki faɗa me kuka aikata bayan satar? Allah sarki.
In za ta faɗa mar, in ma ba za ta faɗa mar ba, ni dai kan gaskiya zan dakata a nan, sai kuma haɗu kawai a cikin littafi na gaba don jin yadda za ta kaya. Na kuɗin Salma, ka huta lafiya. Kada a manta dai da subscribe, sannan alamar hannu wato likes.